Masu kallo da saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin namu mai suna Labarin Wasanni, wanda tashar One Arewa TV take kawo muku. Sunana Yasir Tahir, tare da ni akwai
Abdulmajid Ino Adamu.
Yau za mu ɗan zo muku da ɗan tsokaci ne, ko in ce hasashe, akan wasannin da za a buga na zakarun nahiyar Turai, wanda zai wakana a yau ranar Talata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Atletico Madrid da Borussia Dortmund, da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. So Malam Abdulmajid, me za ka iya cewa game da wannan wasa?
To, da farko dai bari mu fara hasashe da babban wasan, wato PSG da
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.
Yawwa, wanda za a buga wasan ne a Stadium de Olympic na birnin Spain kenan, a Catalan. Wannan wasa zai ji hankalin 'yan kallo sosai. Saboda duba da yadda wasan farko ya kasance, an sha
PSG a gidanta.
A gidanta ƙwallo 3-2. Hasali ma su suka fara shan ƙwallo kafin aka goge, ya zama an musu abin da ake cewa comeback.
Eh, sosai ma.
To, da yawan 'yan masu kallon ƙwallo da kuma da yawan magoya baya suna ganin cewa kawai zai zo Barcelona ne yau cikin sauƙi, saboda ganin cewa Suna gida, kuma wancan lokaci an sha su kafin suka zo suka ci wasan.
Saboda suna buga gida kenan. Duk da cewa ba a gida suke ba.
Duk da cewa ba a gida suke ba. Wanda kuma ita ƙwallo tun ba ta zamanin yanzu ba, ba wannan hasashe ake mata ba. Komai na iya kasancewa. Saboda suna da wani zakara mai suna Kylian Mbappe.
Eh, sosai ma. Wanda in ka lura ya juya akalan wasa a wasan ƙwallon ƙafa ta World Cup. Wanda Messi yana ci, shi ma na
wanda Messi yana ci, yana ci. To kaga ko in dai irin wannan zakarar ɗan ƙwallo yana cikin filin ƙwallo, to komai kan iya faruwa.
Eh, ba za ka iya cewa
Ba za ka iya cewa ga abin da zai faru ba. Amma wasa ne wanda zai ja hankali 'yan kallo sosai.
Kuma in ka lura shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a satin da ya wuce ba su buga wasa ba.
An ba su hutu.
Suna hutu.
Yawwa.
To kana ganin yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta buga match, gajiya ba zai ɗan kama su ba compared to PSG?
A tabbas akwai gajiya. Dole ne wannan, akwai wannan gajiya na ɗan kwanaki 3 da su kuma wannan sati guda ba su buga ƙwallo ba.
Eh, sosai ma.
Kuma sannan wannan hutu da aka ba su na sati guda, zaka samu yanzu haka wani abu suke shiryawa dangane da wancan wasan, yasa har Ligue 1, hukumar ƙwallon ƙafa ta Ligue 1 ta ba su wannan dama na sati guda su huta.
Kuma za ka iya samu sun kalli wasan Barcelona da ya wuce. So duk tactics ɗin da suke tunanin za su bullo, su ma suna gaba suna jira.
Sai sa na ce maka ai hutun ana koyar da wani abu ne, ba hutu ne kawai na aje a zauna a gida ba.
Sosai ma.
Za a duba a ga me za a koyar ne, me za a samu don a mori abin da za a buga a gaba.
Tabbas. To kaga wannan wasa tabbas wasa ne zai ɗauki hankali sosai.
Wasa ne wanda sai an tashi za a ce kawai.
Eh, you never can tell. Ba za ka iya cewa ga abin da zai faru.
Babu wanda zai iya faɗa maka.
To wasa na gaba fa, wasan Atletico Madrid.
Sai dai soyayya. Idan muka koma kan wasan Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, wanda za a buga matsin a gidan Borussia Dortmund ne, mai stadium musu mai suna Signal Iduna Park.
Borussia
Wannan wasa ni ba zan ce a ra'ayina ba, amma a hasashe na ƙwallon ƙafa gaba ɗaya, tabbas Atletico Madrid suna da ƙafa ɗaya
Cikin ɗaya waje kenan.
A'a, suna kafa ɗaya bisa ƙwallon ƙafa ta Dortmund, saboda in ka duba wasanninsu da ya gabata, Dortmund ta sha 2-1 ne dangane da Atletico Madrid ta sha Girona ƙwallo 3-1, wanda kuma Girona a wannan season din ina ga Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne mai ƙarfi, don a wasanni ma wanda za a ce wanda suka sha su ka cire Real Madrid, bai fi match ɗaya aka ƙara shan su ba sai match ɗin da aka sha su wannan sati.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne mai ƙarfi. Sosai sosai.
So kaga Match ɗin zai kasance yana da tauri wa Dortmund, ganin cewa Atletico sun sha su 2-1, kuma suna ƙoƙari dangane da sauran wasanninsu kafin a ce yanzu za a zo Signal Iduna Park, wato gidan Dortmund kenan, a buga shi wannan wasa.
Match ɗin zai kasance mai tauri. To amma baka ganin match ɗin za ta zo da sauri tauri saboda gidan Dortmund?
Eh, tabbas in ka faɗa haka ba zan ce maka ba haka bane, saboda a tarihi da Champions League, ban san ko ka duba ba, babu supporters, babu team ɗin da take da magoya baya a gida saboda Borussia Dortmund in dai aka je matakin cirewa.
To kuma kaga wannan zai iya ba su matsala ke.
Sukan tattaro kansu da kwarkwatansu su fito gaba ɗaya ne wajen ganin cewa sun mara goya, sun mara baya wa 'yan ƙwallon su, ganin cewa sun isa mataki na gaba.
Su mara baya.
Saboda haka wannan tabbas zai jawo Atletico Madrid ta samu matsala ta wannan fanni.
Eh, tabbas. To yanzu in aka koma baya kuma, ba hasashen da muka wuce na match ɗin baya, in ka duba head to head tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, shine matches biyar suka buga tsakaninsu. Draw ɗaya suka yi, ɗaya ta ci biyu, ɗaya ta ci biyu.
To kaga
Kaga in aka ce maganar record ne, babu maganar wani record ɗin da za ta yi amfani akan
Sai yasa na ce maka shi wasan ba na record bane, wasa ne wanda da ni da kai da duk wani wanda ya san ƙwallo zai je ya zauna ne kawai ya ga abin da zai faru.
ya ga abin da zai
Saboda inda misali inda da wata team ne ba tare da Barcelona ba, PSG da wata team ne, zaka iya bada hasashen ganin cewa an samu win kaza a can ko an samu win kaza a can. In baka manta ba, ai PSG sun taɓa shan Barcelona huɗu, Barcelona suka sha su shida.
Tabbas, tabbas, haka ya faru.
Aka dawo PSG suka musu home and away a yayin da Kylian Mbappe sha ƙwallo biyar a wasa guda biyu.
Sosai ma. Tabbas, tabbas.
To aka zo kuma yanzu sun sha su ɗaya. To kaga wasa ne wanda kamar yadda muka faɗa, wasa ne wanda duk hasashen ka sai dai sai dai soyayya, shi kuma soyayya ba hasashe bane.
Baka isa ka ce ga abin da zai faru ba. Sosai ma.
Yawa, in kuma soyayya ne wannan, duk ɗan ƙwallon dubu magoya baya na Barcelona zai ce maka su ne akan gaba.
Sosai ma.
Amma in ka samu wanda shi sharhi zai yi, zai gaya maka cewa tabbas wannan wasa sai an tashi.
Sosai ma.
Kuma wanda ina ganin duniya ma ta shaida cewa match da za a buga tsakanin PSG da Barcelona match ne wanda sai an tashi za a san waye yake kan gaba.
To masu kallo da saurare, kar ku matsa daga gaban akwatin talabijin ɗinku, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Ba zan aura ma 'yata ɗan iska irin ka ba.
Faruk, rayuwar da muke yin nan fa ba daidai bane, kai karan kanka ka sani.
Wallahi idan wani ya ji yanda kake wannan magana, ya ji yanda kake kuruta abin nan, sai ya ɗauka wani shaye-shaye nake. Iya yar wiwin nan ne, iya wiwi ce kawai sai shisha.
Wallahi in ban aure shi ba mutuwa zan yi.
Baki da hankali ne? Wani irin mutuwa? Kike kira ma kanki mutuwa saboda ɗa namiji ko?
What? No, kin gane Islam. Ni kin gan nan ba wai na kira ki don wani abu bane. Kawai na kira ki ne domin in gaya miki cewa mu rabu. Abin da yasa na kira ki ne.
Amma Faruk, ya kamata ka fahimci abin da nake faɗa maka. Ka tuna kai fa maraya ne.
Ni gaba ɗayan ka zo irin ni wa'azin da kake nan, ni gaba ɗaya ba na so kamar. Haba kai kuwa.
Kai ka ce dole sai ɗayan mu ya sauya ya zama irin ɗaya kafin mu yi soyayya mai aure. Tunda kai ba za ka iya sauyawa ba, shine ni na canza na da irin rayuwanka.
This is madness. Abin da yake shirin aikatawa ba daidai bane.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu dai muna kan tsokaci ne akan wasannin da za a buga na zakarun nahiyar Turai, wato a yau Talata. To Malam Abdulmajid, yanzu a gurguje me za ka iya cewa akan waɗannan wasanni da za a buga guda biyu tsakanin wayannan ƙungiyoyi huɗu?
To idan ka ce me zan iya cewa, ka ce in faɗi ra'ayina kenan.
Ka faɗi ra'ayinka yanzu.
To ni bisa ga ra'ayina, gaskiya match in PSG da Barcelona ina ganin kamar draw za su.
To me yasa ka ce haka?
Saboda tun da kocin Barcelona wato Xavi Hernandez ya ce zai bar team ɗin, akalar buga ƙwallo na team ɗin ya canza an ka kula.
Tabbas.
Ƙoƙarinsu yadda suke yi da lokacin da kuma ya ce zai bar team ɗin ya bambanta.
Kamar sun doubling effort ɗinsu.
Sun doubling effort ɗinsu. So wannan dalili yasa nake ga kamar tabbas PSG za su yi ƙoƙari. Amma sai ina ganin kamar ƙarshe za a samu ƙwallo ne 1-1 ko 2-2 su sasanta tsakaninsu, amma dai PSG za su koma gida.
Na gane.
Dangane da wannan wasa kenan. Dangane da kuma match ɗin Atletico Madrid da Borussia Dortmund, a nawa hasashen ina ganin kamar Atletico Madrid za ta Za ta tsallake wannan mataki.
Za ta tsallake wannan mataki.
Ba wai ina ganin scores ɗin a za a yi draw ko za a ci wani ba, a'a, ni dai a iya gani na ba zan ce kaza za a ci ko kaza za a ci ba.
A iya naka hasashe dai.
Amma da iya hasashe ina ganin Atletico Madrid tana da damar hayewa sama da Ta Dortmund.
ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund. To Malam Abdulmajid. Masu kallo da saurare, duka duka anan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na labarin wasanni. Kar ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu, ku kuma danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Za mu iya sanin juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.